Da yawa mutanen da zaki ga sun yi nadama a ƙarshen rayuwarsu, abubuwa sun zo sun lalace, sun ƙare musu. To a lokacin da suke tashe fa sun fara na kowa.
Anti Rukayya, gaskiya ban ji daɗin wannan martani da kika zo kika maida mai zafi ba akan wannan baiwar Allah.
Assalamu alaikum.
Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, babbar magana, zazzafan martani zuwa ga Rukayya Dawayya akan maganganun da ta fito ta yi akan Ummi Nuhu, wanda mutane da yawa suke ganin cewa maganganun da ta yi ba su dace ba kwata-kwata, domin babu kyau abu ya faru da ɗan uwanka musulmi. Maimakon ka fito ka jajanta mai, sai ka fito kana faɗa wasu maganganu marasa daɗi a kai. Inda a yanzu haka mutane da yawa sun fito sun mayar da martani ga Rukayya Dawayya ɗin. Haka zalika a yanzu haka mutane da yawa suna ta maganganu dangane da halin da jarumar ta shiga da kuma irin tallafin da 'yan Kannywood suka bata. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakkun rahotannin da za mu kawo muku a halin yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, a karon farko mutane da yawa sun fara mayar da martani zuwa ga jaruma Rukayya Dawayya a kan bidiyon da ta fito ta yi ɗazu, inda ta jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun yi mamakin yadda jarumar ta fito ta mai da martani ga jaruma Ummi Nuhu akan abubuwan da ta fito ta bayyana a hirar da aka yi da ita a gidan jaridar Hadiza Gabon, wanda mutane da yawa sun bayyana cewa halin da take ciki a yanzu haka ya kamata a ce 'yan Kannywood su taimaka mata. Haka zalika halin da take ciki a yanzu haka izina ne ga wasu jaruman Kannywood ɗin, domin mutane da yawa sun fito suna ta maganganu akan halin da take ciki. Sai dai kuma a halin yanzu wasu da yawa sun bayyana cewa lokacin da take da ɗaukaka ta yi wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba, hakan ne ya haifar mata da haka, wanda mutane da yawa kuma sun bayyana cewa ba haka ta yi ba. A yanzu haka ga wannan bidiyo, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda wannan lamari ya wakana a yanzu haka. Muna ƙara tuna maka da idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga bidiyon ka kalla.
Anti Rukayya, gaskiya ban ji daɗin wannan martani da kika zo kika maida mai zafi ba akan wannan baiwar Allah, tunda ita ko da ta fito ta yi magana ai bata kama suna ba. Kin ga kenan hakan ne zai tabbatar da cewa ke ce abokiyar gaban Ummi Nuhu. Kuma ke ma abin da kika faɗa ba ƙarya kika yi ba, hakan yana yawan faruwa da celebrity. To sai dai mistake ɗin da kika yi guda ɗaya wanda ban ji daɗi ba, bai kamata a ce ki fito ki maida wannan raddin ba ana cikin wannan ƙurar, sai ki bari sai ƙura ta lafa. Kuma yawanci celebrity ɗin nan wasu daga cikin ku suna da matsala. A lokacin da mutum ya ce yana son ku, a lokacin ne za ku ji kamar an naɗa muku sarautar duniya ga baki ɗaya an baku. Za ku ɗauki girman kai na banza da wofi ku ɗora wa kanku. Mu na rantse da girman Allah, lokacin da muka yi tashan mu ba haka muka ba, zan taɓa manta ba. Akwai lokacin da 'yan birnin Kebbi suka kira ni suka ce in musu wasan sallah. Muka yi da su za a sayi tiket ₦1,000, sai gaba da zan zo da suka ga guri ya cika suka ringa saya wa mutane tiket ₦2,000, ni ban sani ba. Sai bayan na shiga cikin gurin na fito zan yi wasa, na ga guri bai cika gaba ɗaya ba, na ga mutanen da na gani a waje ba su na gani a ciki ba. To daga na je da wani PA ɗina, shi ya lallaɓo ya zo ya gaya min a kunne na, ya ce min Imam, ya ce mutane da yawa suna nan sun cika bakin ƙofa an hana shigowa saboda wasu ba su da 2,000 da za su shigo su kalle ka. Sai na ce garin yaya aka yi haka? Kan ka ce mai wannan na fusata a cikin mutane na fita, ana ina zani ina zani, ina zuwa na je na samu wannan mai gadin na bakin ƙofa, na ce kowa abin shi ya shigo ya zo ya kalle ni. Menene a cikin menene ɗaukaka? Ɗaukaka ta Allah ce, a lokacin da Allah ya baka kuma zai iya kwacewa ya ba wani. Kuma shawarar da zan ba wa celebrity ɗin nan na yanzu, don mu mun gama namu, In dai kina son kamar yadda yarin take tsufan ki yayi kyau, to ki riƙe sana'a. Shi isa duk macen da take celebrity take ko a TikTok ko a film na ganta da shago nake farin ciki.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da wannan al'amari da ka ji a yanzu haka yake wakana dangane da wannan jaruma wato Ummi Nuhu. Haka zalika mutane da yawa a yanzu haka ba su goyi bayan Rukayya Dawayya ba akan wannan al'amari da yake faruwa, domin duk wanda a yanzu haka zai yi magana zai bayyana cewa bai kamata ta fito ta faɗi waɗannan abubuwan ba, kamata ya ta jajanta mata kuma ta yi mata fatan alkhairi, sannan kuma ta yi magana mai daɗi a kanta, domin kuwa an ce magana mai daɗi ma wani abu ne. Amma wannan maganar da ta fito ta yi ta jawo mata cece-kuce da baƙin jini a gurin al'umma, wanda mutane da yawa a yanzu haka ba su san haka take ba. Sai a wannan bidiyo da ta fito ta yi, mutane da yawa suka gane asalin halayyarta. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu, wanda na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka a kai. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.